العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. صوتنا يا هيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yi daidai da 27 ga watan Shawwal, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda yi daidai da 16 ga watan huɗu miladiya 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci na Site Tawaye, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Usulus Sunna na Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, wanda taken karatun namu shine tauhidi addinin annabawa. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsarkake zuciyoyinmu da riya da kuma munahici. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na takwas a cikin wannan littafi na Usulus Sunna, wanda ba mu gushe ba muna kan gaba na farko-farko na wannan littafi. Muna inda malam yake cewa usulus sunnati indana, ai asalin addini a wurinmu shine at-tamassuku bima kana alaihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine riko da abin da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke akan shi, wal iqtida'u bihim, da kuma koyi da su, wa tarkul bid'i, da kuma barin bid'a, wa kullu bid'atin fahiya dalala, ka sani dukkanin bid'a bata ce. Yace wa tarkul khusumat, da kuma barin jayayya, wal julusi ma'a ashabil ahwa, da kuma zama tare da ma'abuta rai, wa tarkul mira'i wal jidal wal khusumat fi din, da barin jayayya da ƴan ƙure a cikin addinin musulunci. Yace wa sunnati indana, mu abin da ake ce mu addini a wurinmu shine asaru rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa sunnatu tufassiru alquran, Mu sunna kuma a wurinmu a nan shine tana fassara mana alqur'ani, wa hiya dalailul qur'an. Ai sunna ita ke nuna mana asalin abin da alqur'ani yake nihi. Yake cewa walaysa fi sunnati qiyasun, babu qiyasi a cikin addini a wurinmu. Shine qiyasi, mutum ya zo da wani kiyasan shi can, mutum ya zo da wani sarran shi don kore nassi na alqur'ani ko kuma nassi na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba qiyasi wancan ba. Yake cewa wala tudrabu lahal amsalu, ba a buga muta misali, wala tudraku bil uquli, sannan ba hankali ba ake sawa wurin gane wannan addini, imani ake. Walal ahwa, ba kuma san rai ake sawa ba, kawai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ko annabi ya ce da yayi daidai da san ranka da bai yi ba, abin da ake so shine kai imani. Menene addini a wurinmu? Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ce inna ma huwa al-ittiba'u wa tarkul hawa, shine tsantsan biyayya ma alqur'ani da nassoshin hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma kauce Masar rai. Muna fahimta ko? Ina ji muna kan wannan gaba ne, duk da ina ji mun ɗan taɓa bayani kaɗan, za mu taɓa bayani kaɗan, in ya so sai mu wuce kan gaba na gaba. Wanda wancan karatun mun tsaya inda Malam yake muna bayanin mun riƙo da sunna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma koyi da su da kuma barin bid'a. Yake cewa ka sani dukkanin bid'a baki ɗayanta ɓata ce. Muna fahimta ko? To babu shakka akwai dalilai da dama na Alƙur'ani da kuma sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda suke karantar da mu wannan karatun. Kamar yadda a karatutukanmu na ƙarshe mun karanta hadisai wanda na daga cikinsu akwai hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda Imamu Tirmidhi ya kawo, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Annabi ya ce ina umarta ku da ku yi riƙo da sunnata da kuma sunnar kalifofi na shiryayyu ko? Yace addu alaiha bin nawajid, ku yi riƙo da sunnata da taraman haƙorinku. Yake cewa iyyakum wa muhdathatul umur, sannan ina muku gargaɗi da ƙirƙirarrun abubuwa ku shigo da su a cikin addinin musulunci. Kaga duka wannan yana nuna mana kenan da abin da aka kirkiro aka shigo da shi bata ne ko? Haka kuma da kuma hadisi wanda muka karanta wanda shi ma ya zo cikin sunan na Ibn Majah, kuma Allamatul Albani rahmatullahi alaihi ya inganta wannan hadisi, hadisin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa taraktukum ala al-bayda. Annabi ya ce na bar ku akan wani haske, lailuha kanaharuha. Shi wannan hasken da na bar ku da dare da rana duk guda ne, kullum mutum yana cikin haske. Annabi ya ce la yazigu anha illa halik, ba wanda zai hita, ba wanda zai sauka daga cikin wannan hasken. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sai batacce. Wani haske ne? Shine alqur'ani da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga kamar yadda yake ya tabbata a hadisi na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ko, wanda Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, wanda yake cewa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta mana wannan aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sai ce khatta rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khattan mustaqiman.
Sai annan Muhammad sallam ya wani zane wanda yake miƙaƙƙe, sai yake cewa wa hadha siratullah, wannan shine hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni mu bi. Yake cewa summa khatta an yamini wa an shimalihi khututan, sai annan Muhammad sallam yayi wasu zane ƙanana a dama da hagu. Sai yake cewa wa ya ce hadhihi sabilun ala kulli sabilun shaytanun yad'u ilayhi. Yace kaga dukkan wannan dama da hagun da annabi sallam ya tare tare, to akwai wani shedani wanda yake kira saman kan wannan hanya. Ai mun gane ko? Kama annabi sallam ya wani zane babba haka da ya karanta wannan aya wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, Allah yake cewa annabi sallam ka ce wannan shine abin da kai manzo Allah sallam kake kiran al'umma su zo su bi. To sai annabi ya zane dogo mai kakke haka. To yanzu bayan yayi wannan tare in haka, sai ya zo yayi wasu ƙananan tare dama hagun haka ƙanana. Mun gane ko? Sai ya ce to dukkanin wurin akwai wasu shedanu wanda suke kira saman kan wannan tare in ba dan su yi komi ba sai dan su hallakar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Shine Sheikh Rabi yake cewa faman taraka Siratul Mustaqim fi aqidatihi wa ibadatihi aw fiqihi aw ma yake cewa aw ma ashkala zalika, yake cewa duk wanda ya bar wannan Siratul Mustaqim shine ya bar sunna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta aqida shi ko ibada shi ko kuma fiqhun shi ko kuma wani abu da yake kama da wannan, ya ɗauki wata hanya ta daban daga cikin hanyoyin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zana, ya ce to ya sani fa ya kama hanya ce wadda shedan ne yake bi. Muna fahimta ko? Ba sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bi ba. Kamar yadda kullum muke sake tunatar da kawunan mu cewa wallahi duk wani wanda yake kiranka ka zo ka kama wata hanya sabanin abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, ka sani yana ɗora ka kan haɗari, haɗari ne mahi girma. Malumai sun haɗu suke cewa ba haɗarin da ya kai haɗari irin haɗari kan addini, ba muguwar wasa irin wasa da addinin mutum wanda kai baka san wani lokaci zaka mutuwa ba. Ba gaira ka ɗan sabka na yan mintuttuka kuma mala'ikan mutuwa ya gaba da kai, ko ba haka nan ba ne ba. Shi yasa Bahaushe ya ce wasa ta yi wasa, amma banda cikarin uwan miji ko? Eh, duk wasa da za a yi tsakanin wasa mata da miji a yi, ko ba haka nan ba, amma banda taɓa mi, banda tsamuka uwan miji. To shi yasa kaga malumai sun dage ƙwarai kan gargaɗin al'umma kasu kuskura su saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, annabi yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu wa huwa raddun. Annabi ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu wanda mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba mu karantar da shi ba, me za a mishi? Me za a mishi? Kun yarda za a maida mai kayan shi? Kun yarda ko ba ku yarda ba? To kenan yanzu kun yarda duk mai bid'a wahalar banza yake. A har da addu'a da ake ta sadaka uku, duk salatul fati da ake wahalar banza ake. To a da sallah hali mai sallamo ya juyo ya ce salati 11 ga annabi hailala, wahalar banza ake koko? Kai, a wani tsoron yake ce eh. To uwa kana shakka akwai matsala. Eh, in kana shakka da akwai matsala. Ban shakka duk wani abu wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai karantar da shi ba, ko menene, ko mun kyan shi da kai kake gani, wallahi bata ne. Muna fahimta? Ko mun kyan wannan abin da kake gani wallahi bata ne. Sannan wannan hanyar da ka kama, kamar yadda ya tabbata asali na Abdullahi bin Mas'ud, wai mutane sun taru cikin masallaci suka zo ana ta raba wasu zikirai ana yi. Ko da Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya ce kai, lallai kam in dai ba kuna kan wata shiriya ba wadda ta hita manzan Allah, to kuna kan bata ne. Mun gane? Duk ɗan bid'a cikin biyu ya zaɓi ɗaya, ko yana kan shiriyar da ta hita manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma yana kan bata. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba?
To ai shi da kanshi ya san kan me yake, ko ba haka ba? Ba sai mun ga ba shi batacce ne. Dan bid'a batacce ne. Duk mai bid'a ko dai yana kallon yahi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fahimta addini ne, shi yasa annabi bai tsaya ya koya ma mutane ba a tsaya in mutum ya mutu ayi addu'a 40, ayi ta sati, ayi ta kwana uku, ayi ta shekara, ko in an ma aihuwa ka tara mutane a zo ayi zanen suna, ko kuma in ranar murna aihuwa annabi ta zo a tara mutane ayi maulidi, ayi na zamna kuma ayi na zagaye. Muna fahimta? Ko kuma a take wando ko a bar gemu, duka in kana kallon wannan matsala ce wadda ke da kwai saɓani, munafiki. Mutane ba su so ana gai, wallahi mu muna kishin sunna ne, muna jin takaici ne ƙwarai a ce ga maganai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani mara albarka wani ya fito ya ce in ma ka bar maganar manzo Allah ka kama tashi tayi, wallahi ƙarya kake zindiki, wallahi ƙarya kake yi har abada. Kuma wallahi wannan kimar da kake nema ba za ka taɓa samun ta ba. Ai wannan bayanin ma da kake kimar ka tana sauka ne baka sani ba. Dan duk wanda ya san darajar manzo Allah ba za ka taɓa gaya mai kishiya abin manzo Allah ba ya amsa, sai dai in shi mahaukaci ne wanda haukan shi kwanda dan wiwi da shi. Kazan mutane kalan da suke wallahi tallahi kwanda dan wiwi da dan bid'a. Nesa ba kusa ba, yawa malam. Nesa ba kai fa ba an ce ko mutane a jaye ta can ko ba haka nan ba. Amma wallahi da ka mutu kana bid'a kwanda ka mutu kana shaye-shaye. Yana da sauƙi. Kun san meye matsalar bid'a? Imamu Malik cewa duk wanda yake kallon akwai bid'a mai kyau a cikin addini biyai yana tuguma manzo Allah da ya ci amana fa ya ɓoye addini. Kai wannan karatu an ce malam karatun ya fara daɗi an fara bata, to a ci gaba a bari a bar bata ko? A ka san mutane yanzu kowa so yake in ya zo karatu ka gaya mai abin da za a yi ta dariya ko in an tashi dai karatun shi karan kanshi. A'a, ai malam shigantaka ce. Dole sahabbai za a san ko aya ka ji sahabi ya yi ɗauki kwanikai bai zo majalisi ba ce lahiya ce ai ya shiga uku ya lalace ai can da shi take ko ba haka nan ba ne ba. Ke kuma yanzu da ka zo wa'azi ka ji an yi magana aske gemu in kana aske naka, ko ka ji an yi magana take wando kana take naka, sai ka ce wai shi malamin can duk tare da muke da shi bai da kara. To kai yanzu musabbar sunna kai mu ma kara, uban waye kai, waye aiko ka? Kawai in baka shirya zama baka tashi ka tsayyarka. Daman ba takardar gayyata aka aika ba ko ba haka nan ba ne ba. Kai yau ba hukurar mutane ke ba. Wallahi akwai takeici, wallahi akwai takeici. Allah ya azarta mu da riko da sunna. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da san rai. Muna fahimta ko? To kaga annabi karara ya ce dukkanin bid'a bata ce, dukka duk wanda zai zawa ya ce ma a'a ai akwai hasana akwai sayyi'a, duka sayyi'a ce, ba wata bid'a hasana. Duk wanda ya ce akwai bid'a hasana ya saba ma nassin hadisi, ya saba ma wancan kulliya wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani da cewa kullu bid'atin dalala, dukkanin bid'a bata ce. Muna fahimta ko? Shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gargaɗi mutane dangance da bid'a da 'yan bid'a. Lokacin da ya karanta wannan aya, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai yake cewa fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, duk wanda kuka ga yana bin ayoyi masu shubuha ya zo ya ce to na an ce kaza, na an ce kaza, to wannan hadisin duka ya zo so yake dai sai ya kawo san ran shi. A me za a yi? Sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa fa ulaika alladhina samma Allahu fadharuhum, wannan su ne mutanen da Allah ya ce ku guje su. Ka ji da kyau ko baka ji ba? A duk dan bid'a gudun shi ake, ba a zama tare da shi. Sai yake cewa ya ci gaba da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya saukar da wannan alkur'ani, daga cikinsa akwai suratul fatiha, sannan wasu ayoyin wanda suke mutashabihai ne, Wanda suka yi imani da Allah su suke bi gaba ɗaya, amma wanda cikin zuciyarsa akwai zai, akwai bid'a, wanda cikin zuciyarsa ke da kwai san rai, sai su rinka bin masu shubohin nan ba dan komi ba sai dan su yi mi, sai dan suna nihin fitina, su kawo tashin hankali da rudani a tsakanin mutane, su sa a yi ta kashe-kashe, a yi ta zage-zage. Muna fahimta, su sa bala'o'i su yi ta sauka cikin al'umma. Shine ce ai fa ammal ladina fi qulubihim zayghum fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'al fitna. Ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa ɗan bid'a fitinannun mutane ne. Wallahi kaga ɗan bid'a da kake kallo, ai ba za ka taɓa samun wani ɗan bid'a ba ko wani wanda ke bin irin wannan shubuhohin, a to sai ka samu duk inda ya ga aya yana ɗauka inda ke da kwai shubuha, ko ba haka nan ba ne? In hadisi ne sai ya nemi wurin da ke da kwai shubuha, in wata magana ce ta wani malamin sunna sai ya nemi inda ke da kwai shubuha dan ya mallake kawai ya batar da mutane kan wannan abu. Yau yanzu misali ba karatu ba ne muke na awa guda, yanzu sai a nemi wani wuri inda aka samu misali 30 second ko minti guda ma, to yanzu dan bid'a sai ya ɗauki wannan shubha sai ya ce jika ji abin da yake cewa. Ko ba haka suke yi ba? A haka suke ɗauka hatta karatutukan malaman sunna suna yi. To wannan al'amari ne wanda yake tabbatacce tun can da har yanzu haka 'yan bid'a suke bi, suna sabka ne daga kan manhaji na Ahlus sunna, suna ɗaukar manhaji na wuce gona da iri domin yaɗa shubohi da kuma yaɗa fitina a cikin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da roƙo da abin da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suke akai, da kuma kauce ma duk wata bid'a da kuma san rai. Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ci gaba da cewa kullu bid'atun fahiya dalala, dukkanin fa bid'a baki ɗayanta bata ce. Kamar yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam yake cewa iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Kenan duka bid'a, karamar bid'a da babba duka bata ce. Muna fahimta, bid'a ko jaririya ce tana kai ka wutar jahannama, balle mai girma wadda za ta iya kai ka zuwa ga kahurci ko kuma zuwa ga shakka dangance da nassoshi na Alkur'ani da kuma nassoshi na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malumai sun tantamna sun ce yana daga cikin muhimmancin gargaɗi da ake yi ma mutane zuwa ga bid'a shine irin yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Kalla khutbatul haja, ai nan ne ke da kai fa inna kullu muhdathatin bid'a ko to alal aqalla zaka iya cewa katar bendi fursan ko kusan san fursan annan Muhammad sallallahu alaihi in yana magana yana buɗewa da khutbatul haja ne. Muna fahimta, sahira na marice in za a magana sai an ce fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fina, ko ba haka nan ba ne ba? To mu yanzu dan kare na mu suka ce ba mu da aiki sai maganar bid'a, ba mu da aiki sai maganar shirka, ko ba haka nan ba ne? A Allah ya sa mu cika da imani. Kaga annan Muhammad sallam yana ma al'umma shi gargaɗi kan wannan, sannan zaka ga wasu daga cikin shedanu kaji suna kalkasa bid'a har zuwa kashi biyar ko? To ce a ai cikin bid'a amma akwai wajibata, akwai makaruhiya, akwai muharrama, duka suna zuwa su kawo wasu da wanda kuma babu wani dalili na Alkur'ani ko kuma na sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tabbatattu akan wannan abubuwa. Kawai dai suna yi ne don mi dan san ransu. Kai daga jin maganganun da 'yan bid'a suke yi, kai da kanka ka san wata magana ba magana hankali ba ce ba, ko ba haka nan ba ne? Kamar yadda wani daga cikin su yake cewa duk wani masoyin Shehu Ibrahim mahaukaci ne, haka Alhaji Ali ya ce, ko ba haka ba? Ce ba za ka taɓa samun masoyin Shehu Ibrahim mai hankali ba. Haka ya ce ko ba haka ya ce ba? Haka ya ce. Amma yanzu da mu ne muka ce mahaukata ne, kaga sai a yi ta rigima, ko ba haka nan ba? To Alhaji Anisi ya ce, sannan duk wani ɗan Tijjaniya da kaga ya mutu bakin ciki guda ne ya kashe shi, shine har ya mutu bai san waye Shehu Ibrahim ba. Ya ce shi ma abin da zai kashe shi kenan. To Allah ya raka taki gona. Ko ba haka nan ba ne ba? Mu ba abin da ya haɗa mu da shi balle mu nemi waye shi. Babu. Sabida mi mu a wurin mu addini kawai shine riko da abin da sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke akai.
Duk abin da sahabbai, duk abin da ya saba ma wannan manhajin nasu, to mu ba mu tare da shi. Dan wannan 'yan bid'a da kuke kallo, in ba an tashi tsaye kansu ba, wallahi sun yi shiri na hallakar da wannan al'umma. Za mu zo mu yi daga cikin tasirin zama da ke da kwai cikin 'yan bid'a. Kai ma Ahlus sunna, in dai kana mu'amala da 'yan bid'a, ka cika mu'amala da su ko, wallahi zaka wayi gari in baka zama daga cikin su ba, to zaka rinka yi musu kara irin kara da ta wuce kima. Mun gane? Ai dai kowa ya san maganganun da suke yi da dama kahurci ne, ko ba haka nan ba ne ba? To amma yanzu lokacin da ka fito ka bayyanar da kahurcin su, sai a ce ka cika zahi, kana kahurtar da suwa, kana kahurtar da musulmai. Kuma kai baka ambaci sunan kowa ba, kace arne ne, sai dai ka ce aiki kaza kahurci ne, ko ba haka nan ba ne ba? A yan bid'a a lokacin nan suka yi ta cewa ai suka bi Gombe suna ta kai mutane wuta. Wata rana ya ɗora mun bari ya ce a gaya mai sunan mutum guda da suka ce yana wuta. Wa za ka cewa an kai wuta? Mu aqidan mu Ahlus sunna ba mu cewa wani na wuta wani na aljanna, ko ba haka nan ba ne ba? Saboda wuta da aljanna na Allah ne ko, amma duk wanda ya mutu akan kaza to Allah ya ce mako mashi kaza, shine aikin mu kawai. To kuma dole ko uwayen mu suka mutu akan wannan babu yadda za mu kai iya, ko ba haka nan ba ne ba? Sai dai mu mu yi fatan kan mu mutu akan wannan. Kai, kana je wurin yayi shiru gum kamar an ɗauke wuta mala. A ko a tashi haka nan dai. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya raba mu da bid'a da duk dangoginta baki ɗaya. Ɗan uwa, bid'a tana da haɗari ƙwarai, wanda in mutum yayi sakaci wallahi za ta raba shi da addini gaba ɗaya. Gaba ɗaya addinin za ta raba ka da shi. Dan duk inda kaga bid'a to ta zo tana kishiyanta sunna ne. Duk inda kaga bid'a to sai ta kore wani abu wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar ko ya tabbatar. Yanzu ka diba in aka sallame sallah addu'o'in nan da ake yi. Muna fahimta ko wani ya ci shinkafa ya ƙoshe ya juyo ya ce ma kai kaza, ya juyo ya ce ma kai kaza. A lokacin daga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya aiko shi yana gaya ma mutane cewa in kun ta ana sallame sallah ga abin da za ku yi ko? To shi kuma wancan ya juyo ya ce ku yi kaza. Da Allah wancan tana faɗa da sunna ko ba ta faɗa da sunna? A makabarta in an binne mutum akwai abin da annabi ya karantar ai ko babu? Akwai ko? ‘Yan bid'a suna bari ai? Suna bari ai? Ba su bari. To haka za ka samu duk inda ta zo, duk inda ta zo, ita dai burin ta ya za a yi ta buge karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To mu kuma ba wanda ke da kima a idon mu irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa duk abin da zai taɓa addinin shi to mu kuma muna shirye da mu yi faɗa da shi ko ma menene. Sai inda ƙarhin mu ya ƙare kawai abin da muke roƙo Allah ya karɓa mana kuma ya tabbatar da mu ya ba mu ikon yi da shi. Ba don mu burge wani ba ko don wani ya ji haushin mu, a'a mu duka fatan mu shine mu taru mu shiga aljanna baki ɗaya Allah ya kai mu. Amma dai ka sani in kana bid'a ko kana shirka aljannan nan fa zai yi wahala ka shige ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sai Imam Ahmad bin Hanbal ya ci gaba da cewa wa min usulus sunnati indana, yana daga cikin addini a wurinmu shine ay tarkul khusumat wal julus ma ashabil ahwa, shine barin jayayya a cikin addini da kuma zama tare da 'yan bid'a ko kuma masu san rai. Muna fahimta? To ka ji magabata yadda suke kenan. Su ba su zama da 'yan bid'a ko wanda suke sare ko wanda suke izgili da addini ko su zamna su yi ta jayayya da kai ka addini kawai ba fahimta kake so ba. A muna fahimta? Sabida mi? Sabida wannan abu in kai wasa kai da kanka zai tallaka cikin hallaka ga baki ɗaya. Musulunci bai karantar da mu yawan jayayya ba, kuma musulunci bai karantar da mu da motsa mu yi ta tattaunawa ba kan addini sai inda ke da kwai fa'ida. Duk inda kaga akwai fa'ida ko kaga wani ya zo yana neman gaskiya, sai ka zamna ka karantar da shi, ka yi mishi bayani kamar yadda Allah yake cewa jalilhum billati hiya ahsan, ko ka tsaya ka tattauna da su tattaunawa mahi kyautatawa.
Kamar yadda Mala Albani, in ba na manta bai ce sun yi wa'azi wani wuri suka ce ai cikin Jawahirul Ma'ani an ce Salatul Fati ta hi Alkur'ani so 6,000, a wani ruwaya so 600. Shehu Tijjani ya ce ya ga manzo Allah ido da ido. Wani lattijan malami ya ce ai ƙarya ake yi, yana ta kuka, ya ce za a ci mutuncin addini, ai shi yana da Jawahirul Ma'ani. Ya ce ko da ya ce ya je ya ɗauko nashi, ko da ya ɗauko nashi aka buɗa aka haska mai aka gwada mai karatun, sai kuma yana cewa Allah ya isa, Allah ya isa, mutanen nan sun ci amanar, ashe ba su san haka abin yake ba. Mun gane? To ashe kaga wannan gaskiya yake nema, ko ba haka nan ba? To amma yanzu irin wa'annan wanda su sun riga sun yi nutso cikin hallakai, wannan yanzu kamar su Abul Fatahi, su Zanaidu, muna fahimta, su Makari, su Ɗahir Bauchi, a su Maɗatai, su ga sunan dai barkatai. Wannan yanzu ka ce ka zo ka yi muƙabala da su kan mi? Kan su fahimci addinin koko? Ai su wannan sun riga sun gama yanke shawarar inda suka kama. Koko ba haka nan ba ne ba? Ƙiri-ƙiri mutum ya hito ya ce Salatul Fati ya yi salatin annabi. To wani dalili yake kake nema ka ga me za ka ga mai yarda? Koko ai wannan kai da shi lakum dinukum waliyad ne. Yanzu irin Ɗahir Bauchi da zai hito ya ce Tijaniya manzan Allah ya tarda Shehu Tijani ya bashi ita ido da ido ba cikin kwana ba. To da Allah me zaka ga mai yarda wannan? Ya dai yarda manzan Allah ya mutu tun shekara 10 bayan hijira ko? A sannan ya yarda Shehu Tijani bai zo ba sai wurin shekara hijira 1200 da wani abu. A to kuma aka haɗu, to wannan ko a hankalce wani dalili zaka bashi? Wannan Zanairu da ke ce ma ana ganin Allah ido da ido, wani dalili zaka bashi kan ana ganin annabi ido da ido, me zaka ce mashi to? Amma irin wanda suke neman gaskiya, wannan sai ka ɓata lokacinka wurin kwatanta musu menene hakikanin addini. Mutumin da zaka ce mishi carbi ba karatun manzo Allah ba ne, bai ce barna an je an riƙe, to me zaka ce mishi? Ko ba haka nan ba ne ba? Mutumin da zaka ce masa Salatul Fati ba karatun manzo Allah ba ne, bai ce haka muka gada uwaye da, to me zaka, ai shi abun bautar shi uwaye da kakanni ne, ko me zaka ka nuna mai dai ga inda saƙon ya hito ko, to yayi wace da shi, meye naka da sai ka fahimta abin da ke kanka shine daman fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ko ba haka nan ba ne ba? To me san gaskiya shi ake tsaya a tattauna da shi. Amma yanzu irin wa'annan mutanen da na ba da misali da su, a irin yanzu Mansur Kaduna nan, Allahu akbar, koko
Salama.
Da Allah yanzu wannan menene zaka kwatanta mai addini? Shi ho yanzu ya ce ho wai in kahin ka zo wurin shi da kwana 3 manzan Allah yake gaya mai fa kana nan tahi da abin da ka zo da shi, to me zaka ma wannan?
Boka.
Koko kuma yanzu in ka ce wannan maganar kahurci ce, sai a ce kana kahurta musulmai ko? Har wani haske fa ake saukowa daga can yana saukowa cikin masallacin shi koko?
Manzo Allah ke gano shi, to ma me matsayin manzo Allah?
Shi kenan kaga ai manzo Allah ma dan aike ne a wurin shi, irin su sha rubutu ko masu cewa su sallar da suka yi ma manzo Allah bai yi ta ba. Irin masu ce ma ka je kai duk iskancin da zaka yi addini, in aka zo ka ce ma Allah su suka ce kai. Irin masu cewa suna jin motsin kudura Allah, irin masu cewa Allah ma da su yake shawara, to da Allah nan me zaka yi da su? Amma yanzu in ka tar da uwayenmu na ƙauye, sai ka zamna ka tsaya ka kwatanta musu, ka fahimtar da su addini, saboda cuwa-cuwa aka yi musu, shigo-shigo ba ziri aka yi musu, ko yaudara su aka yi aka gaya musu abin da ba haka nan. Dala duka wannan magana da na gaya akwai magana da na yi ƙarya? Ai bidiyoyin suna nan. Allah ya tsare mu na mu namu imanin, su kuma in suna shirwa Allah shiryar da su. Makaruha ya ce fa malamin shi yana sauke Alkur'ani a ƙasa da rabin awa, kuma kabbara aka yi, ana ganin wata falala ce ko? A?
Amma yanzu in mutum ya ce ma ya yi lisans a wata ɗaya, cewa za ka yi shi wannan gidan mahaukatan ma a kai shi na duniya baki ɗaya, saboda haukan shi ya wuce oba, ko ba haka nan ba ne ba. To amma yanzu an ce ya ce lokaci ɗaya yana karatu, yana koya karatu ko? To duka kuma kaga yanzu wasu daga cikin malaman sunna ba sun komo sun haɗa kai da su ba, ko ba haka nan ba ne ba, ana kallon duka sabanin fahimta ne. Ah, okay. Ku da Kirista ma sabanin fahimta ne. Ga Shehu masussuka kuma ko? Hmm? A to me bambancin su? Amma duk mutumin da ke neman jayayya a cikin addini ko kawai sa a tada husuma, to wannan mu ahli sunna bai daga cikin tsarin wanda za mu tsaya mu ɓata ma kanmu lokaci. A shi ɗaya daga cikin magabata yake cewa mai hikima bai magana sai inda magana ta dace a yi ta. Muna fahimta, ai bai sa abu sai wurin abin. Wanda kawai shi gurin shi ya zo dai a yi ta shubuha ne, a yi ta radde-radde, to wannan ba mu buƙata, kuma ya saba manhaji na ahli sunna a zo a yi ta cece ku ce ka abin da baya da wani fa'ida. Kamar yadda kuma za ka samu akwai wanda ahli sunna su ma yanzu abin da suke kenan, ko ba haka? Akwai abin da bai ma kamata a tsaya a yi ta jayayya kan shi ba, ko kuma sai a tsaya a yi ta jayayya kan shi, to Allah ya tsare mu. Sai yake cewa da kuma zama tare da 'yan bid'a ko kuma masu son rai ko? Shine Shakrabi yake cewa zama da su yana da tasiri kan samun zuciyar mutum guba ko kuma tsatsa. Yake cewa wa kasirun minan nas yaqtaruna bima indahum, ya ce da yawa daga cikin mutane suna ruɗuwa daga abin da ke da kai wurin su nami, ya ce min ma'arifa, na su ce suna da ilimi, ko wa indahum zaka, ko suna da wani kaihin basira, ko suna da wani hikima, fa yukhalituna ahl bid'ah wa yu'ashirunahum, sai su yi ta ma'amala da yan bid'a, su yi ta cuɗeɗeniya da su, a kawai sai su waye gari su ma su ga sun tsinci kansu, fa yaqauna fi dalala, sai su hada cikin wannan batar kawai. A muna fahimta? Sai yake cewa hada shay'un malmus, kawai wannan ba wani abu ba ne ba, wanda gashi nan abu ne ana gani. In dai ka ci gaba da zama da yan bid'a, muna fahimta ko? Wallahi sai ka waye gari akwai maganar da kana jin kumiya ka daga ka ce manzo Allah ya yi ta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? A yanzu akwai inda akwai musulmin da in ka ce maulidi ba addini ba ne, yana kallon to malam kuma soyayya annabin, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu irin malamin nan Nura Khalid ɗin nan, ko ba haka nan ba ne? Ai kun san shi ko? To ji ka shi daga sunna ai kaga inda ya koma, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yanzu shi da kiristoci ma duka lahiya launi ha. To haka ne in ka ci gaba, ai annabi Muhammad sallam ya karantar da mu irin tasirin abuta yadda take da tasiri. In kana da aboki dan bid'a, yanzu a ce yau akwai wani wanda gagadan ka gagadan shi dan bid'a ne, ana ta bayanin nan, kana kallon ha abin nan kawai akwai tsanani ko kuma akwai wani abu makamanci haka, ko ba haka nan ba ne ba? Dan kallon da kake to ai kai da shi lahiya launi ko? Amma kuma ka manta shi da manzo Allah ba lahiya lau ba ne ba. Ɗazu nake jin hadisi yana cewa wai hatta annabi Isa in zai zo, zai zo ne da siffar Shehu Ibrahim. Bambancin annabi Isa da Shehu Ibrahim shine wai Shehu Ibrahim ya yi son manzo Allah saman kan yadda annabi Isa yake son Shehu Ibrahim. To mu wannan magana a wurin mu addini ce. Ana buƙatar ka kawo nasi, ko ba haka nan ba ne ba? To amma Shehu ne ya magana. A ana tambayar dalili ne su a wurinsu. A to ya ce mun sha gani, sai yake cewa kamar yadda ya kawo wani magana na Ibn Battah yake cewa arafna unasan, ya ce mun san da yawa daga cikin mutane kanu yasubbuna wa yal'anuna ahlul bid'ah, ya ce suna zagi suna tsine ma yan bid'a, a fajalusuhum suka zamna da su, wa asharuhum suka yi cuɗanya suka yi mu'amala da su, Fa asbahu minhum, sai suka wayi gari su ma suka zama na yan bid'a. A to ba kaji akwai inda an ce dan bid'a ko sallama ba ka yi mishi ba? A? A? Haka ne ko ba haka nan ba ne? To balle ka zauna da shi, to balle almayan bid'a. Ta ala dai gyara nan ko? Wane ne na ji ko Dr. Jamil ne ko wane ne ya ce daga almai yan bid'a kwarin kuɗin sadakin ka su haɗi, ko Dr. Hussein? Dr. Jamil ne ko ya ce daga almai yan bid'a kwanda kuɗin sadakin su haɗi. Kai wani ya ce anya mala harkan nan. Ko reno ba a ba dan bid'a. Balle ka almota ta zama a matsayin mata, to ta yi mi, me amfaninta? Ɗan bid'a yi. Wani sagiri a wuce nan ko? A? A to yanzu dama akwai mata Ahlus sunna ne. Ai sun yi kaɗan. Ga wani sabon ango ne, Ustaz Yaya. A? Aba malam ina. Duk sai ka yi da ce saurara mu haka ake nan. Nan haka ake. To ya za a yi tun da yaran ruwa ne a bisa a wuce ka. Haka ake ko? Aba malam. Ce duk ku bar shi ya ida komajin sunna zai zo. Eh. Sai ka ga alman wanda kake kallon yaya ne sai ka ji yana to ya za a yi. Abin ne sai dai a yi ta lallaɓawa ko? To ke da muke jira ka ba mu misali? Ha? Akwai aiki ko? To kun ga Ibn Battah yake cewa mun san da yawa daga cikin mutane wanda suke zagin 'yan bid'a suke tsine musu albarka, da suka cika ma'amala da su sai suka wayi gari suka zama na daga cikinsu. Kai yanzu da ka almo 'yan bid'a fa, kana almo mata 'yan bid'a, to ka shirya zama ɗan bid'a. A ni yanzu misali in sarki na ɗan bid'a ne ɗaya kenan bayan durkusu, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan akwai maganganun da in ka ji a ce hin ta fa dawo gida, ko ba haka nan ba ne ba? Sannan kai da kanka kana ganin wata magana kana kallon to kan wata je ta dawo, haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Sannan da kaki da kaso ɗanka sai ya tasiranta da wasu abubuwa na bid'a, haka ne ko ba haka nan ba ne? Zai je can ko ba zai je ba? Yana dawowa gidanka sai kaga an rata mai wata laya maganin haƙori ko? Ko ka gan shi da wani zare ga ƙafa a ce maganin mayu ne. Malar rawiya. To ku nemo ahalus sunna yau na suke. Ai sun yi karanci mace ahalus sunna sai dai masu surutu. Bari ka ga in ana biki gidansu nan za ka gane wace ce ita. Za ka ga ta caɓa make up ta hito tana raba ma maza lemu ko buroshet ko? Ce a ustaza ce ta ci kai wallah malam subhanallah muna lahiya lahiya. To ai biki ake gidansu halaka ne. Haka take gani. Ko ranar ba a mutuwa.
Kamar ma iya aura min matsayin ɗan bid'a.
A aura mai ai ɗaya daga cikin magabata ya ce duk wanda ya ɗauki ɗiyar shi ya ba ɗan bid'a to ya kashe ta. Ka kashe, kana ba ɗan bid'a ɗiyarka ka kashe ta. Ke da ki almu ɗan bid'a ba kwanda ki mutu baki da miji ba, mi za ki da shi mutunan da yake kallon manzo Allah ya ci amana Allah ya ɓoye addini, mi za ni da wannan mutunan? In alma ma ɗan bid'a ɗiyata? A? Haba malam. Ai ko insha Allah ko mutuwa zani sai na yi wasiya in dai dan bid'a ya hito arman diyata ka a bashi Allah ya isa duk wanda ya bashi shari'a ni da shi ran da ya bu lahira gaban Allah bin yahi mishi ba. Dan bid'a zan ba to mi amfanin karatun da muka bata rayuwar mu muna yi kenan. Ko ba haka nan ba ne ba. Ai kwanda in ba a halin sunna ko da kyauta ko in ba ya bashi. Kaga da a ce ahalus sunna suna yi majunan su kara kuma ai da ba haka ba ko ba haka nan ba ne.
Su ma za ka samu in ka je nema arman gidan nasu sai a ce sai an yi wata bid'a ko? Haka ji malamin na cewa to ai wata sunna na gaba da wata, ƙarya kake wallahi, duka sunna igali sunna in dai ta manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kawai kai wanda kake iyawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk sunnar da ta tarbi gaban ka taka ce ka yi ta. Mi Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Ko ba haka nan ba ne ba? In kun tashi arme ku nemi ahli sunna. In san samu ne ma ku je sunna wanda suke da gaske, irin wanda ake ce ma masu zahin. Kun gane? A? Kai, wannan karatu dai.
Jamu.
A? An ya gamne ko?
Yanzu kamar Ahlus sunna ne, kowa ma baya mata su.
Ban ji ba.
Ahlus sunna ne, kowa ma baya mata su.
Ai yana daga cikin yana daga cikin yaudarar da wa'ansunmu suke.
Kawai in kana da hali shi ke.
Yau ni na san wa'ansu wanda ba ahalin sunna ba ne ba. Wallahi duk kai ko kai ne shugaban ƙasar Niger, wallahi in ka je nema armi gidansu ba su baka. Kuma ƙiri-ƙiri za su hitawa su gaya masu ce kai ba nasu ba ne ba. Wallahi, amma hudiyansu maza suna hita waje su almu wasu mata. Yo ai in aka almo ki sai abin da ko ba haka nan ba ne ba. Kin isa duk sunna kike bayyana ta. Ha? Kina shiga gidan zaki ci karo da wani hoto. Dole ki duka. A nuna miki kehon nan riƙe ake da ke, ko ba haka nan ba ne ba. Shine daga cikin su wani ya shi nema arme gidan wani ɗaya daga cikin malamanmu. Yace ina kirikiri hito gaya mishi ce shi zai ba su ɗiya, mahaukaci ne shi. Amma yanzu da wannan ne na yanzu nan wurin su malam Rabu wannan a ga za su ce ai ba komai, duka saɓanin fahimta ce ana tare, ko ba haka nan ba ne ba. Aha. Malam Rabu ko ba haka ba? A? Sai kun yi da gaske kuma ba ku gane wani abu ba, har in ba ku tashi kuka yi riko da wannan sunnar da gaske ba kuka aikata ta, za a wayi gari a yi ta cin ku da yaƙi ne. Can da sunna ƙarya da ta yi ahalin sunna haɗa kansu suka yi, ko siyayya ba ka yi wani ɗan bida'a. Ga shagon ahalin sunna ga ɗan bida'a, in je ka ci riba gobe ka sayi kyalle ka kai wurin wazifa. Allah kiyaye, ko ba haka nan ba ne ba? Ka ci riba ka sayi carbi. Ka ci riba ka ba da gudunmawa wurin maulidi da kuɗinmu. A ina ko siyayya za ka yi in sai in ya zama dole ne larura ce abin ka sai wurin ɗan bida'a. Kai, mu ce kawai. A ina yake daɗi kana ga wani ya ce haba malam shikenan komi wannan ai ƙabilanci ne. To wannan shine irin ƙabilancin da ake so kai. Duk kowane ƙabilanci haramun ne, wanga ne halak. Wani ƙabilanci shine alwala wal bara, soyayya ta ɗan uwanka Ahlus sunna, ƙiyayya na duk wani wanda ba Ahlus sunna ba. A tsaya nan wurin ko? A ina za a ci gaba, ka ji ka. Allah ya sa mu cika da imani. To kun gani sai yake cewa Malam ya ce a kowane zamani akwai irin wannan, in dai mutum ya cika mu'amala da 'yan bid'a to zai tsinci kanshi cikin wanda zai musu kara ko kuma ya zamana daga cikin su. Yake cewa wa qad iqtara ba'dun nas bi anfusihim min kibarun nas. Yace diya daga cikin mutane sun rudu da girman su, fa waqa'u fi hawatil bid'a, sai suka fada cikin wannan bid'ar tasu mala asfu shadid. Da yawa daga haka zaka samu ce mala ya ce babban abin takaicin ma shine ya ce ba mu san waɗin sunansu. Yace wala nuridu an nusammiya, ba mu san mu ga mu ce malam wane, malam wane, malam wane, mu malam ba mu san gai ne, duk akwai su. Ko mu gaya muku? A? Kaji ka a gai ka ji akwai malamin ka ciki, kaji ka. Hin.
Sai yake cewa amma hum ma'rufuna inda tullabul ilmi, sai ce amma sai dai ɗaliban ilimi sun san su. Ko kai in ɗalibin ilimi ne ka san wancan ahalin sunna ne, wancan ɗan ciwa-ciwa ne, wancan ahalin sunna ne, wancan ɗan san rai ne, wancan ahalin sunna ne, wancan ɗan yaudara ne, ko ba haka ba? A yanzu na gaya ma sunan su ko mutum ya karanto hadisi ya tsaya yana ta zigzag. Mala Albani ya ce kai mu zama 'yan disco, mu zama na 'yan iska, ya ce wallahi ya hiye mana da mu kama sunna mu yin ta da gaske. Yau mai shan sigari sai ya kunna gaban kowa bai jin kunya, ko ba haka nan ba ne ba? Kai ka ce sunna kake bi, munafiki, kana ta kwane kwane ka kasa aiki da sunna, ko dan iska ya aikata iskancin shi ya more, ko ba haka nan ba ne ba? Yau je ka gani wani sai ya kama mace ya wuce da ita saman titi, ko ya rungume ta babu komi, saboda mi shi ya yarda da abin da yake haka nan. Kai sai kai da kake bin sunna ka kasa bayyana sunnarka, ka kasa ɗage wandonka, ka kasa aske, ka kasa barin gemunka. A ko ba da Allah yanzu yau hita ka gani in mutum mai shan shisha wani hoto ma za ya dora saman saci, ko ba haka nan ba ne? Bai ce ga sabon tafiya ko me yake yi, talle yake yi mana. Kai ma ka shigo sai kai kana koyi da wanda ya yi kowa duk duniya, amma kana kyama ka bayyana naka. Duk inda ka ga ɗan banza ya tashi to na ƙwarai ke kwana, ko ba haka nan ba ne ba? To shi yasa mu za mu yi ta bayyanar da bid'a da illolinta da shirka da illolinta insha Allahu ta'ala har zuwa abin da ya mana saura. Mu ma muna roƙo Allah ya raba mu da kaucewa da zamewa. Eh, dan abin wallahi akwai sharri ciki da dama. Yanzu yana daga cikin abin da 'yan bid'an nan suke, in suka bi ka, suka bi ka, suka lallashe ka, kai in sauraron su ko sai su kunno ma wuta ta wata hanya, sai su haɗa ka da wata ta yi ta kashe ma murya. Wallahi ni in ba ka ba sai rijiya shiga kin ko kin shige ta ma ciki, ko ba haka nan ba ne ba? A to da ƙarshe dai abu biyu za su yi ma, ko su saka aikata wani mugun abu tare da ita ta yadda su riƙe sirrin a hannunsu irin yadda Yahudawa suke yi. Daga ka ƙara magana kan bid'a su ce wallahi za su hiddo bidiyon ka su fallasa ka. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To cikin tazoma da sauƙi shine ka arme ta. Tazoma da sauƙi kenan. Amma in bata zoma da sauƙi ba, za ka je ka yi ko da hira ce mara kyau da ita. Ita kwantara take tana nan tana arisirin duk abin da kake gai, kai kuma kana kallon da kai sai ita. Sai kwatsam ka ji an turo ma, to yaya kana da ja ne? To don haka mu ruha ma juna asiri. Ko kuma haka nan ba ne ba? Ba ku so wannan makircin ba ko? Ko kuma su ma shigo-shigo ba ziri akan aikinka. Su ce ko ka ɗaga mana ƙafa ko kuma yanzu Allah ya ba mu dama da muna iya sa mai gidanka ya kore ka daga aiki. Ƙwarai da gaske, ko kuma in aikin gwamnati ne suna da hanyar da za su yi makirci da za a korar ka. Ƙwarai da gaske. Shi yasa ku tashi ku nemi sana'a, kar ku dogara da duk wani aiki da kuke idan za ka dawo ko? Ha? Allah ya sa mu cika da imani. To sai malam ya ci gaba da yi mana bayani cewa wal julusu ma ashabil ahwa, da kuma zama tare da wanda suke masu san rai. Lokaci yayi, saura minti nawa? Sai yake cewa nan wurin akwai hujja a cikin Alkur'ani akan wannan. Meye hujja? Sai yake cewa Allah yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'ridhum fa'rid anhum ko? Allah ya ce har in kaga wanda suke shigo shigo ba ziri cikin ayoyinmu, Allah ya ce ka rabu da su, kar ka tsaya tare da su, ka kau da kai daga wurin wannan mutanen banzan, hatta ya huɗu fi hadithin ghairihi, har sai sun kama wata hira wadda ba ta da alaka da cin mutuncin addininka. Ko ba haka nan ba ne? Wani cin mutuncin addinin ka wuce a ce gashi manzon Allah ya ce, sai a ce amma akwai saɓani. A su Shehu wani da su Shehu wani sun ce in ma aka yi haka yayi, ko ba haka nan ba ne ba? Wani cin mutuncin addini ya wuce ka manzon Allah ya karantar da abu ido da ido. A wani ya ce wai shi ya haɗa shi ta mawalki ya ba shi wani sako da ya kora wannan na ido da ido. Kuma yanzu ka zauna tare da wannan mutumin, Kuma ka ce kai mai hankali ne. Ana gane karatun koko? Yake cewa fala taqud ma'ahum, dan haka kada ka kuskura ka zamna tare da wannan 'yan bid'a, saboda su mi suke yi? Suna shigo shigo ba ziri, suna wuce gona da iri, suna banna cikin Alkur'ani, suna banna cikin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yaquluna ala Allahi bighairi ilmin, suna kirkiran maganganu, suna jingina su zuwa ga Allah, suna jingina su zuwa ga manzon Allah ba tare da ilimi ba. Yanzu kamar wannan magana da muka ba da misali, yanzu Shehu Tijjani ya ce manzon Allah yake ce mishi anta waladi haqqan, an so nawa? So uku ko? To dan Allah wannan ba ƙarya bace aka jingina ga manzon Allah? Akwai wanda zai iya baka aya ko hadisi da ya nuna Shehu Tijjani dan manzon Allah ne? A? Akwai dalilin da za a baka kan salatu kai duka ba suna da yawa, har ma ka rasa wanne zaka kamawa. Ko ba haka nan ba ne ba? Har mutum ya ce zai tashi lahira da riga mai aljihu da yawa. A? Allah ya ce kowa zai tashi sintir. To suna gai shine malai ke cewa fal bid'atu qa'imatun al khawd fi dinillah. Ita bid'a baki ɗaya kawai an kirkire ta ne, ginshikinta tushenta shine rogaje addini, shine shigo-shigo ba ziri a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Sai yake cewa to kaga ta dalilin wannan bannar da 'yan bid'a suke ma addini, ya zama na dole ka kaurace musu, kada ka kuskura ka zamna tare da su, kamar da Allah yake cewa fa idza ra'aita alladhina yattabi'una ma tashabaha minhum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa in kaga wannan wanda suke bin ayoyi masu shubha ko hadisai, fa ulaika alladhina sama Allahu fadaru, su ne wanda Allah ya ce in kun gansu ku kaurace musu. Kenan ka gani ba a ce ka zamna mi tare da su ba ko? Kamar yadda haka hallau akwai wani hadisi da atharai wanda ya kamata mu karanta. Ina ji saboda lokaci za mu iya saurarawa nan har zuwa sati mai zawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai muna rai. Wanda amma akwai wasu wani athar wanda muna iya karanta shi ko da kuwa sauran ba mu samu damar karanta su ba saboda karatun namu yi gudu, sati mai zawa sai mu ci gaba mu bar nan insha Allah. Kenan yan uwa bai dace mu zamna tare da yan bid'a ba. Kawai yan bid'a abu guda ke tsakanin mu da su, abin da ya haɗa mu da shi muna yi, kowa ya kama gaban shi kawai. Muna fahimta? Baka ji na malam gurin bai ce to malam mi zan kalla ga mutunan da bai yarda annan Muhammad sallam ya cika aiken da Allah ya mishi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Yace to balle in daga kai in kalli wani wanda yake makiyin addini, nan kuma yana magana da masu kallon balo, ko ba haka nan ba? Yace mutunan da bai san annabinka, makiyin addininka, kai zaka biyan kuɗi ma ka kalle shi. Tawa an dawo ko nan yanzu ka ji wurin yayi tsit, ko ba haka nan ba? Saboda ga manan dumu-dumu. Allah ya wani in ka gan shi cikin lamarin sai ka ji kumya. Wataƙila ya an baka list ka sa yan aljanna kana tunanin akwai shi, sai ka je na gardamar su Messi da su Cristiano Ronaldo. Ai abin kumya ya kai abin kumya. Ni kullum abin da nake cewa wannan abin da kake hai in mai kyau ne, kana fatan mutuwa ta tarra ka wannan wurin. To kana da garanti ka tashi daga wannan wurin. Ka tsaya ka zub da katarben minute kawai kana kallon wasu ƙattan banza mara amfani. Me amfanin su? Wannan lokacin da ka zauna ka kalla sai Allah ya tambaye ka shi. Tsakaninka da Allah me ka samu na amfani a zama da kai na katarben minute sans prolongation? Ko ba haka nan ba ne ba? Me ka amfana da shi? Gaya mini amfanin duniya ko lahira banda asara. Har magidanta ka samu wai magidanci ya sa wannan sakarcin cikin gidan shi yana kallo shi da ɗiyan shi, har yana gardama da ɗiyan shi, wani lalace wannan. A? Shi yasa malam gurin da ya zo kan kishi a addini sai yake cewa wai malam banda lalacewa Da asara aihuwa ce, da asara ragon suna ce, in haka yana aihuwa ɗan kallon ƙwallo, me ke alaƙa ka da shi? To ku da kanku kun san wannan mutanen maƙiyanmu ne, maƙiya addinin, ko ba haka nan ba ne ba? Dala inda mutunci ko kayansu ya kamata mu rinƙa saye muna sawa. Koko ka sai mayu ta kulab kaza ko ta kulab kaza in dai da mutunci. Nan kuma in ka kalla kusa ai duk gata nan, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu an yi katar bendi minita ana kallon balan, sai an yi su wasan duzura ana gardama kan balan. Wane ya ce an yi adalci, wane ya ce ba a yi adalci ba, me naka ciki? A? Ko ba? A an yi cuta, shiga cikin telan ka gaya musu wannan. Ina koko? Wani hamoliki sai ya yi. To me dalilin wannan? Wallahi, wanda ya zauna ya busa sigari, shi ya dan more, dan ya dan biya ma kan shi buƙata. Koko, kai me kai? Soyayyar wani mashirmanci, maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin ka kai karan kanka. Dole sai mun gaya muku gaskiya, ko ba haka nan ba ne? Eh, mu gaya ma juna, yanzu aka gama kayan bida ana nam nam, ko ba haka nan ba ne ba? Kai ma a biyu ta kanka man. Shine karatu. Wallahi ka gane kawai ka tuba, ka ɗaukan ma Allah alƙawari, Allah tunda dai wannan shashancin ba ka san shi ba, ka yarda da shi ba, Allah na tuba, Allah ka yaye mun wannan larura. Shikenan kawai a ci gaba da sabga. Daga kaji an fara hayaniya ka fara uzu billahi minash shaitanir rajim, ka ɗauko Qur'ani ka karanta. Ko kuma in ka ji shaidanin za su hakan ka ce malam rabu ko mun rukiya da Allah dan na ji wasu abubuwa suna son sa, ba shikenan ba. Amma ga ihu kai yanzu ka kaddara kai we innan mala'ikan mutuwa ya zare ma rai, dan Allah mi zaka ce ma Allah? Tsakani da Allah, ka mutu kan san wani wanda Allah ya haramta ma san shi. Wannan ko da uwarku guda ubanku guda, Allah ya haramta ma san shi saboda maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo Allah ne, maƙiyin addinin Allah ne. Matasa, da ku ne wannan al'umma take kwante. Kun zo kun jahilci addininku, kuna soyayyar wasu wanda ba su tsina na muku komi. Dan Allah yanzu wani shi yana can ya bi dare yana karatun shi, kai ka bi dare ka kalli balo, ka bi dare kana gardama balo. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? A zo a hiddo febe ka ce a harkar nan ba gaskiya, kai mai gaskiya ne? Ai baka ma kama hanyar ta ba. Shi yasa ka san ciwon kanka. Duk abu ka auna, in dai babu ribar duniya ko babu ribar lahira, ka hidda kanka ciki. Zan zamna in gani wai yanzu ba nan in na kalla me zan samu ciki, sai in gani watakila sai dai in bata da wani makusanci na, ko ba haka nan ba ne ba. Za ka ga wai aboki da aboki suna zagin juna kan balowa. Wace asara ta yi wannan? Kai wane, kai da kake taimako na ina taimaka ka, kai musulmi ni musulmi, mu rinka gaba da kai saboda wani kattan banza wanda ba su ma san muna yi ba, ko sun san kuna yi. Ka kira su ka gaya musu, ka ce kai kana cikin sifotar ko kallo ma ka ishe su. Su ne da riba, kai baka da riba komi. Ka bata in ta salula ka kalla, ka bata mai gakka, abin da Allah ya baka sai ya tambaye ka. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai hatta ku da gwamnati ta ɗare mai ma wannan shigantakar taku gindi sai Allah ya tambaye ta. Da kai da kazar idan ka kalla, ko ba haka nan ba ne ba? Duk sai Allah ya tambaye ku, kuma wallahi duk sai kun yi bayani. Sannan ga mu makwabta kuna cuta mu da ihu waye, sai Allah ya muna hisabi. Ko ba haka nan ba ne ba? Wani ya ce malam in dama ga magana yan bid'a aka ci gaba da yi ko? A? To kai haƙuri, ban ma dai in baka haushi ba, sai dai na gaya ma don mu duka mu gyara ne kawai. Kawai abin da ba daidai ba ba daidai ba ne ba, kuma kowane ne ke yin shi. Eh, Allah ya tsare mu baki ɗaya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu da ku duka. Muna fahimta, mu ma ba sha ba muka yi, mu ma akwai kalan laihukan da muke, ko ba haka nan ba ne ba? Sai dai ko mu muka zo saman kan kalan laihukan da muke za mu ce laihi ne. Sai dai abin da muke fata Allah ya shiryar da mu duka baki ɗaya, ba mu ikon gyarawa. Ya kamata ku kuma su malam lokacin da aka zo ana kallon balan nan ku shirya wani ɗan kwamite ku je za ku yi nasiya ko?
Wani ina ji haka kanka sai ya zaga. A daga wa'azi sai kashi. Ai to da yake ba komai, ai duk cikin wa'azin ne koko. A ana tsaka kallo ka zo ka hala innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billah. In ma ya kama kai ma ka je da mayan bafuloli ko ba haka nan ba, saboda shedan ya sa nashi kai ma ka sa naka, ya ja ka ja, ya ja ka ja, ya ja ka ja. Allah ya shirye da mu. Eh, za mu saurara wa kuna, ai ba a kawo tambayoyi ba ko?
Sai da wannan.
Ban ji ba.
Akwai tambaya na bisa wannan da yake tambaya ko menene hukuncin musabaka.
Hukuncin musabaka? Wai me hukuncin musabaka? Musabaka ba ta da asali cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba ta da asali. Kuma mahi yawanci musabaka ce. Ai an gane ko? A sabaka, musabaka ba musabaka ba. Akwai interi ciki. Sai ka ji malamai sun to suna kiran ga gwamnati tarin ƙasa musabaka ta ƙasa. Ai ba a dai nemi wani abu ko? Koko? Allah ya samu cika da imani. Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Allah muke roƙo shiryar da mu baki ɗaya, ya gwada muna gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya gwada muna ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Dukkaninmu nan muna da buƙatoci mabambanta, muna da damoyi mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocinmu, ka san damoyinmu. Ya Allah muna roƙonka ka yaye mana da abin da ke damun mu. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da talauci. Ya Allah ka raba mu da talauci. Ya Allah muna roƙonka ka raba mu da shirka, ka raba mu da bid'a. Ya Allah muna roƙonka ka sa lokacin da za mu mutuwa shine lokacin da yafi kowane lokaci da muke da kusanci da kai. Ya Allah ka sa ƙarshen maganarmu na wannan duniya shine kalmar shahada. Ya Allah muna roƙonka ka kashe shirka, ka shirye da masu yinta. Ya Allah ka kashe bid'a kuma ka shirye da masu yinta. Ya Allah ka yi gafara ga uwayenmu, ga malumanmu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah ka zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah duk mai nihin musulunci ko musulmai da sharri, ya Allah yana shiwa ka shirye da shi. In kuma bai shirya Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Ya Allah duk mai taimakon musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Ya Allah ka ruha mai asiri. Ya Allah ka biya mashi bukatocin shi na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.